Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa a cikin tashar Ahlul Kisa'i TV tare da tagwayen tashoshin mu Zinatuddin da kuma Babullahi TV. A yau za ku gan mu da baƙuwar fuska wacce ba za mu gabatar muku da ita ba, amma ita za ta gabatar da kanta, duk da ba baƙuwa ba ce a gare mu, sai dai mu ce baƙuwa ce a wannan tasha tamu mai albarka, wacce insha Allahu za mu so ta gabatar da kanta ɗan taƙaitaccen lokaci da kuma ɗan taƙaitaccen tarihi. Malama Fatima, barkanki da zuwa wannan tasha ta Ahlul Kisa'i, da fatan kuma an shigo lafiya, Allah Ubangiji kuma ya mai gida lafiya. Shin za mu so ki ɗan yi sallama da masu sauraro da kuma ɗan taƙaitaccen tarihi a taƙaice kafin mu shiga cikin program ɗinmu?
To, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam.
Da farko dai ni sunana Fatima Muhammad. Na taso a unguwar Ƙofar Ɗan Agundi.
Ɗan Agundi nan tamu kenan.
Eh. So na yi makaranta a can a primary school ɗin Ɗan Agundi, makarantar Bunu kenan. Bayan na gama makarantar Bunu, so na yi kuma makaranta a can Rijiyar Lemo, Bacirawa kenan. Na yi wata makaranta ana ce mata Munarul Huda.
Ah, masha Allah.
So a nan na yi makaranta har na yi kandi. So a irin dai makaranta dai boko a nan na tsaya gaskiya. So wannan shine taƙaitaccen tarihi na a taƙaice.
To Malama Fatima, duk da ba mu san mu da wani sunan da muke kiran ki, wane suna ne yafi miki shuhura? Misali, za a ce duk wacce aka ce sunanta Fatima, za a iya samun ta wata ana ce mata Zara, wata Ma'asuma, wane suna ake fi miki laƙabi da shi?
To gaskiya an fi kirana da Zara.
Masha Allah, Malama Zara. To Malama Zara, duba da yanayi na lokaci, kar mu ja masu sauraro da hira. Ga ki masoyiyar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuma ga ki da alaƙa da sha'irai mabiya gidan annabta kala-kala daban-daban. Ga ki kuma alhamdulillahi kina cikin ɗariƙa. Me ya ja hankalinki kike son ki ƙulla alaƙa da sha'irai?
To gaskiya abin da ya ja hankali na ba tun yanzu ba ne ba, so tun ina ƙarama.
Tun yarinta.
Wannan ya samo ne asali daga mamana.
Masha Allah.
So duk inda ake maulidi tun ina Ɗan Agundi, ko ba a faɗa mata ba, in dai ta ji ana yi, to za ta riƙe ni mu je gurin.
Ko ba a Masha Allah.
Tun ina bacci har na zo ma, in dai na ga ana yi, to zan zo in faɗa mata in ce ana maulidi. To haka za mu tafi da ni da yayyina, wani sa'in ko ba sa nan, to da ni dai za a je. Dan yawanci ma zan ce an fi zuwa da ni haka.
Masha Allah.
So tun daga nan na taso a makaranta da'ira haka. So ban taɓa irin zan ce ƙasida ba gaskiya ni, amma idan dai na je ana yi, abin yana sa zuciyata irin ta yi daɗi haka.
Sai ki ji Dama ke kike yi.
Tabbas in ji irin dama ni nake yi. To wannan irin abun shine na taso da shi a zuciyata kuma na ƙudirce shi. Nake abin da yana mun, ban san da ya zan fassara shi ba gaskiya.
Gaskiya ne, an ce sirrin zuciya.
Eh, haka.
Hausawa kuma sukan ce wai ita zuciya ƙabari ce. Sanin me yake cikinta sai na ciki.
Haka.
Shin Malama Zara, a cikin yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma kasancewarki mai bibiyar lamarin iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'ana shine za a ce Ahlul Baiti, wanda muna cikin wani yanayi yanzu aka kana al'amarin Ahlul Baiti za a ce ma ɗan Shi'a ne kai ko ka kauce hanya ko wani abu. Shin baki sami irin wannan ƙalubalen a gida ba?
Eh to gaskiya na samu sosai, dan har a cikin ƴan uwa ma. Har mamanmu an zo an same ta. A cikin ƴan uwana wasu sun faɗa mata sun ce na fara kauce hanya.
Kin koma Shi'a.
Eh, na koma Shi'a ko kuma na zama ina cewa komai Allah. Ka san akwai wanda za su ce wai ƴan faira ko ƴan faira, yawwa, to komai Allah suke cewa.
Kamar ƴan faira, eh. Kuma ai kin san wasu ne ba sa bambanta ba.
Basu san kuma akwai bambanci, yawwa, akwai bambanci da faila, Yawwa, da haƙiƙa.
Ba sa bambance faira da haƙiƙa.
To ba a bambancewa. To An zo an same ta, dan ni har akan haka ma har aure an zo an fasa akan saboda ni na shiga ko Shi'a ne ko waye ko waye dai. So gaskiya na samu wannan ƙalubalen sosai, har a yanzu ma ina cikin fuskanta, ba wai dainawa ne ba.
Eh, ai dama ita tafiyar Imam Ali alayhi salam yana cewa idan ka kasance ka ce kana da'awar soyayyar mu, ko da a cikin ruwa kake, sai ka samu wani abu da zai jarrabe ka ya dinga tsikarin ka.
Tabbas.
Saboda su ma ba haka suka rayu ba. Dama babban ƙalubalen shine ya kasance a ce daga irin iyaye ake samun sa. Amma in dai ka samu dama a gurin iyaye, to baka cikin wani ƙalubale.
Gaskiya ni ban samu a wajen mahaifiyata ba.
Alhamdulillah.
Ita takan ce min ma ita su son su rigar ƙaya ce. Idan dai har ka saka ta, so dole sai ka yi haƙuri ka jure.
Gaskiya ne sosai. Wannan gaskiya ne.
Idan kuma ka cire ta, zaka fitar da tsiraicin ka.
Sosai ma kuwa, ga wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma da ake cewa ad-dunya sijnul mu'min.
Duniya ba.
Duniya kurkukun mumini ce, To wasu sai su kalli hadisin kamar ana nufin a'a, an ce wa jannatul kafiri, kuma sai aga kafirai ga su dai suna jin daɗi suna wataya ka fiye da musulman.
wa jannatul kafiri. Haka.
To ba wannan alai shugaba sallallahu alaihi wasallama yake nufi ba. Jin daɗin duk da za su yi a nan ne. Jin daɗin duk da za su yi a nan ne, a lahira kuma Allah shi ya san makomarsu.
Haka.
Allah Ubangiji ya dacar da mu. To Malama Fatima, a gurguje, duba da kasancewar ki mabiyar gidan annabta, shin kina da wani shehi ne? Duba da na ga ke ma kamar baki damu da cewar a'a lallai kin tsaya akan firƙa ɗaya ba. Za a ganki kina da mu'amala da Ƙadirawa, kina da mu'amala da Tijjanawa. Shin a wace firƙa kike? Wace firƙa ce tsayayyar firƙar ki?
Eh, gaskiya ni duk abin da za a ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to ina gurin.
Sallallahu alaihi Masha Allah.
Idan na fuskanci mutum ya tsaya kawai annabin ne, to gaskiya ko waye kai, duk ɗarikarka, duk waye kai, kawai dai kai idan ba za ka zagi ma'aiki ba da ahalin gidansa, so gaskiya ina tare da kai. So kawai shine, amma ni ba ni da wani shehi, sai dai ina da uba wanda na san iyaye ma, ina da iyaye, saboda in dai mutum zai faɗa maka abu ya ga eh kayi ba daidai ba, zai kira ka ya ce wane ka gyara kaza, kuma wannan kazan fa ka san ba daidai kai ba.
Ba daidai ba ne, gaskiya ne.
Kawai idan ya gaya maka kai kaza, to tabbas wannan kazan ya ɗora ka akan hanya ne. To wannan dole zaka kira shi da uba, kuma wanda zai gaya maka ka ji shine Shehu Baban Shehu.
Masha Allah. Ok, sai muna kusan layi ɗaya kenan. Shehu Baban Shehu na Sirrin Fatahi.
Eh.
Alhamdulillah, jazakumullahu khairan. An samu shehi kuwa.
Tabbas.
An samu jagora, alhamdulillah, alhamdulillah. To, Malama Fatima, mu dawo fannin ƙasidu. Kina rera ƙasidu. Shin kin taɓa rubuta ƙasida ne ko kuma rubuta miki ake yi?
Gaskiya ban taɓa rubuta ƙasida ba, kuma ba a taɓa rubuta min ba.
To ya kike yin ƙasidu?
Farkon ƙasidar da na fara hawa tun ina shekara 14 ta Usman Mai Dubun Isa.
Na'am.
Ƙasidarsa na fara hawa ta Mai Dubun Isa Annabi. Sannan na zo na yi Mafaka, Ya Mafaka.
Ita ma tasa ce?
Ita ma tasa ce.
Na'am.
Sannan bayan abubuwa sun ɗan tafi haka, an samu wani ɗan abu da ya shiga tsakani, yawwa.
Yanayin weather canji. Gaskiya ne.
Sai na zo na yi Salamu Alaika ta Shehu Mai Tajul Izzi kenan, yawwa.
Ta Shehu Mai Tajul Izzi.
To daga ta shehi kuma gaskiya ban ƙara yin wata ƙasida ta shehi ba. Eh, na yi wata ta Mai Tsarkin Ruhi Ba Za Na Barka Ba. So ita ma dai biyu na yi ta shehi ɗin.
Wato shi ta ɓangaren Malam Usman kin samu guda biyu.
Yawwa. Eh.
Shi ma ɓangaren shehi kin samu guda biyu.
Eh.
Wato su ne dai waɗanda kika fara amfani da ƙasidar su.
Ƙasidunsu, tabbas.
To alhamdulillah. To zuwa kuma wannan lokaci fa?
Eh, zuwa wannan lokaci gaskiya ƙasidun da nake amfani da su na Sidi Abba ne. Abban Malam.
Sidi Abban Malami Sharifiya.
Tabbas.
Masha Allah. To yanzu misali in aka ce yau ba ke kika rubuta ƙasida ba, sai a ce ƙasidar wani ce kika hau. Maybe a'a zaki voice ne ƙasa. Abinda nake nufi shine a ce voice ɗin mutum yana fita na ainihin waƙarsa, sai kuma a ɗora taki a sama. Shin irin haka kike ko kuma a'a kuma rubuta ƙasida kike yi ba tare da an ji muryar wancan ainihin sha'iri ba?
Eh, kwanaki dai na yi wasu, so an ji muryar Sidi Abba, Sannan kuma an ji muryata, amma muryata tana ƙasa da muryarsa. Muryarsa kamar dai yadda mafaka yake yi kenan.
Eh, ta yi high.
Muryarsa ya fi high, nawa kuma yana ƙasan nasa. To amma yanzu gaskiya bana rubuta, kawai dai idan na riƙe su a kaina, idan na je studio aka yi kiɗa, daman wanda za ni gurin nasa shi ya yi kiɗan. In akwai zai nemo, in kuma babu zai sake yin sabo. So idan yayi kawai sai in hau, bana rubutawa gaskiya, kawai dai suna kaina sai in ɗora.
Ya kike da zuwa gurin maulidi ko majalisi haka? Ba kya samun wani ƙalubale a ce a'a ba ke kika yi ƙasida ba?
Eh to, gaskiya ban taɓa jin wannan ƙalubalen ba. Kawai dai idan na je ma, misali kamar na ga wani abu da ya faranta min rai a wani maulidi da na taɓa zuwa na cikin Warure, gidan Mai Sharifiya. So Amin.
Allah ya masa rahama.
So da na je na sa waƙar sarkin ƙasidar sarkin gida. So akwai wasu sun fita.
Sarkin gida Malam Abdul Jabbar kenan.
Yawwa. Har sun fita. So suna ji na sa waƙar, kawai sai suka dawo. Sun yawwa sun ɗauki abun sosai, sun ɗauke shi irin abun ya musu daɗi.
Motsa musu inda yake musu ƙaiƙayi.
Wasu suna cewa suna jiran Sidi Abba ya zo a yi waƙar.
A yi waƙar. Sai aka ji ke kin zo kin yi.
Yawwa, su tafi. Sai kuma suka ji na zo na yi, kawai sai na ji sun dawo.
Masha Allah.
To irin haka gaskiya abin ya saka ni na ji daɗi sosai.
Alhamdulillah, alhamdulillah. To, shin Malama Fatima, ko in ce ainihin suna da aka fi sanin ki da shi, Malama Zahra, game da sha'anin dai ƙasidu, kina da ra'ayi ne nan gaba na cewa a'a za ki dinga rubuta ƙasida da kanki, ko kuma kin fi jin daɗi a ce kin ɗauki ƙasidar da baki sha wahalar rubuta ta ba?
Gaskiya ina da buri. Ina da buri insha Allahu, kuma Allah zai cika min shi. Ina da burin a ce yi ma yau da karan kaina da fasahata da komai nawa na yi wa shugaba sallallahu alaihi wasallam ƙasida da karan kaina, ba wai ta wani ba, in ɗauka in je na yi ba wahala ba komai.
Masha Allah. To Malama Fatima, saboda yanayi na lokaci dai, kada mu dinga tsawaita mai saurare. Masu sauraro, kuna tare da mu ne a cikin wannan tasha ta Al-Kisa'i TV da kuma tagwayen tashoshin mu Zinatuddin da kuma Babullahi TV. To Malama Fatima, ana yawan ganin ki da baiwar Allah Malama Marwat, ko in ce Hajiya Marwat, wacce kuke wa take da matar sarki. To kuma dukkan alamu suna nuna cewar akwai alaƙa mai ƙarfi a tsakaninku. Yaya alaƙar ku take da Malama Marwat?
To gaskiya alaƙar mu da Saida ba alaƙa ce ƙarama ba. So alaƙar da ta fara haɗa ni da ita alaƙa ce ta ni ina ƙarƙashin ƙungiyar mijinta, Sarki Kabiru Charity Foundation.
Yana da wani foundation kenan.
Yana da Foundation ta taimakawa marayu da marasa ƙarfi da aurar da mutane, yi musu kayan ɗaki. Duk dai kana da buƙata in ka je insha Allahu.
Amma Malama Fatima, akwai wannan foundation ɗin baki gaya mana ba. To mai sauraro, ku zama shaida. Idan na tashi nan gaba zan yi aure, in na kai munzalin aure, to na samu foundation ɗin da za a yi min ɗawainiyar biki ni ma.
Insha Allahu.
To an yi min alƙawari, ku shaida. To muna jin ki, Malama Fatima.
So irin a ƙarƙashin foundation ɗin nasa nake. To a inda na fara haɗuwa da Saida a social media. Ina ganin ta Yauwa, tana burge ni.
Fara haɗuwa da ita.
So amma irin ka san ba kowanne ne zai dinga duba irin saƙonni ba haka. To saƙo saƙo.
Wani za a ce yana da wulaƙanci in ya ga yayi fam.
Yauwa, ita gaskiya ba ta wannan. In dai ka mata saƙo ta DM, za ta maka reply, kuma duk abin da ka faɗa mata za ta fahimta, idan dai ba wai ya zo da rainin hankali ba ne kawai.
Alhamdulillah. Ko ka shigo da wasa.
Yauwa, ko ka shigo da wasa cikin al'amuranta. So a inda na fara ganin ta kuma irin gani gata shine a maulidin dawowar Sharu Habu daga Saudiya. Habu Taɓule. To a nan na fara haɗuwa da ita. Gaskiya a yanda nake tunani za ta yi girman kai ko za ta yi irin wulaƙanci. So a fili gaskiya ban ga haka ba.
Wato ita ma tana son irin mutanen da za a ce kai wane zai iya yin girman kai.
Tabbas.
Amma sai ka yi mu'amala da shi kuma sai ka ga wani, kin san yana da kare mutuncin kankin kansa. To amma kuma wasu sai su dinga kallon cewa wane girman kai ne da shi ko wani abu.
Sai a ce a wulaƙanci ba, Kuma dai jan aji ne kawai saboda raini. Ka san akwai wanda idan ka ga an
A'a, sosai ma. Ai musamman mu da muke misali muna tafiyar mabiya mazhabin Ahlul Baiti.
sakin fuska. Tabbas.
Duk wani wulaƙanci mai bin mazhabin Ahlul Baiti bai yarda da shi ba. Shine zaki ji an ce a'a, baya son zilla, ba zai ɗauki zilla ba. To zilla shine wannan abun, amma in dai abu na mutuntawa ne, to alhamdulillah za a samu wannan a gurin mabiya Ahlul Baiti.
Tabbas. To kuma gaskiya tana da karamci sosai. Dan ba zan manta ba, maulidin da muka je Katsina na Shehu Ibrahim da aka yi kwanaki.
Na wannan shekarar kenan.
Yawwa, na shekarar nan da ta wuce. Gaskiya mun ga karamci sosai sosai fiye da yadda ba a tunani. Alhamdulillah, mun gode.
Alhamdulillah. To kin ce kuna da ƙungiya ta foundation ta sarki. Ita wannan ƙungiya, a'a, akwai waɗanda aka ware take ake amfani da ake irin hidimta musu, ko kuma a'a, nemo su ake yi?
Eh to, ita wannan ƙungiyar tana fita asibitittuka idan da mai buƙatar taimako da kanta za ta je. Idan hakan ta taso za ta je, idan tiyata ne, idan abinci ne haka za a je a rarraba. Haka idan azumi ya zo, shi ma ana fita bakin titi, duk wanda aka yi karo da shi idan an ga yana buƙatar taimako za a ɗauka za a bashi. Haka dubiyan marasa dan ko rashin lafiyar da Adam A. Zango yayi kwanaki yayi accident, mun je an je dubiyar ta, an je duba sa. So kawai idan baka da lafiya ko wani abu dai, in dai an same shi very important, insha Allah.
Ita ba ta duban ƙungiyar a ce a'a, ni ɗan ɗariƙa ne sai ɗan ɗariƙa, ko a'a, ni ɗan wata firƙa ne sai wata firƙa.
Insha Allah, in dai aka gana da buƙatar taimako, ai saboda Allah ake yi, ba wai saboda wai.
Eh, ai kin san wasu yanzu suna cewa kawai sun buɗe foundation ne, amma ba wai ainihin abin da foundation ɗin ya ƙunsa suke yi ba.
Tabbas.
Shine dalili. To alhamdulillah. Shin tambaya ta ƙarshe da za mu yi game da wannan foundation shine, a masu kallon mu da sauraro idan suna da wani ko irin wani issue da suka gano na neman taimako ne, akwai wata hanya da wannan foundation ɗin ta bayar da ake iya tuntuɓar su cewar ga wani guri ana neman taimako?
Eh to, ban fahimci irin.
Misali za a ce ni yanzu ina tafe kan hanya, sai in ga wani bayin Allah suna buƙatar ɗauki. Shin akwai wata hanya da aka bayar da zan iya kai wannan kukan nasu?
Eh to, gaskiya wannan ne dai irin ba zan faɗa kai tsaye ba saboda ban taɓa ganin irin wasu ana zuwa don zuwa. So amma ni ban taɓa ganin a idona an je ba, amma dai zuwan ma ba zai gagara ba. Idan mutum yana buƙatar misali irin ya je, ofis ɗinta yana nan a nan Zoo Road, Ali Jita Event Center, akwai wani sabon restaurant Sha'aban Shaba'an. To tana ciki Charity Foundation, ofis ɗinta yana sama. Insha Allah a nan ofis ɗinmu yake.
To masu kallo da sauraron mu, ɗan taƙaitaccen jawabi kenan kuka saurara. To amma yanzu Malama Fatima, za mu dawo baya game da alaƙar ki da sha'irai. Wannan mun ɗan yi wani yanke ne saboda masu kallo da sauraron mu yanzu muna cikin wani yanayi, tunda wannan bawan Allah da kika ba mu labari yana da foundation, yana foundation ne a matsayinsa da masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saɓanin wasu suna da foundation ɗin amma za su iya cewa a wannan ba a firƙa ta yake ba, ko kuma wannan ba ɗan layi na ba ne ba. Abin da ya ja muka zurfafa tambayoyi a kai kenan, domin masu kallo da sauraro su sani shi wannan bawan Allah da yake wannan foundation babu ruwansa da alaƙar ka da wai ɗan wace ɗariƙa ne kai ko ɗan wace firƙa ne. Abin da yake buƙata kawai kasancewar ka masoyin Annabi, shi kaɗai yake buƙata. Saɓanin wasu, misali yanzu da muke cikin wani yanayi, za a ce a'a, ni ina ɗariƙar Ƙadiriyya, to ba zan taimaka wani ba sai ɗan Ƙadiriyya. Ni ina Tijjaniya, ba zan taimaka wani ba sai ɗan Tijjaniya. A'a, wai Izala nake yi, ba ruwana da ɗan ɗariƙa. Wasu akwai firƙoƙin da wani foundation ɗin da suke da wannan ra'ayi.
Haka.
Wannan shi ya janyo na yi miki wannan dogayen tambayoyi akan wannan. Haka yanzu za mu dawo baya game da alaƙar ki da sha'irai. Akwai Malam Usman Mai Dubun Isa kika fara hawa ƙasidunsa. Shin idan kika hau ƙasidun Malam Usman Mai Dubun Isa, kina samun wani wezar canji daga gare shi ko daga yaransa cewar yau ga wata ta hau ƙasida ta, ko kuma a'a, wata ta hau ƙasidar mai gidanmu?
Eh, a yanzu kenan?
A'a, a baya lokacin da kika fara hawa ƙasidunsa.
Misali, an ce yau kin hau ƙasidarsa ta misali Malam Usman Mai Dubun Isa, kin hau ƙasidarsa, to maybe za a iya samun wasu a ce a fuska, ya ga canji fuska, irin ko Farin ciki ko kuma yayi murna ko bai ji daɗi ba.
Canji ma misali canji na me? Na farin ciki ko na ba daɗi? Eh, gaskiya a lokacin dai akwai wani Mustapha Masoyi. Tare na san su da Malam Usman. So irin ya ji daɗi sosai kuma da Malam Usman ya ban dama. Don akwai mata da yawa a cikin group ɗin nasa da suke buƙatar a ba su dama. So amma damar bata bata samu ba.
Ta samu ba.
To ni kuma na samu damar ne sanadiyyar wani yayana Aliyu da yake khalifansa ne har yanzu.
Na san Aliyu.
Ƙofar Ɗan Agundi. To halifansa ne.
Na'am, masha Allah.
So sanadiyyarsa na samu wannan dama da ya taɓa zuwa unguwarmu, ya shigo har ɗakin mamanmu. To a nan na samu wannan dama da ya zo na fara na je har ofis ɗinsa. Gaskiya ban samu wata ban samu wani tsaiko ba gaskiya.
Ki samu dai wani irin tsaiko ko wani To alhamdulillah. To ɓangaren kuma Malam Shehu Tajul Izzi.
Eh to, gaskiya wannan na samu. Dan tun bai aure ba, ni da wani jikan Nasiru Kabara, Sa'adullahi. So muka je gidan nasu a nan Dukawa ne ko? To muka je tun ƙarfe 7. Gaskiya muke Na safe muka je gidan.
Na safe?
Muke jiran sa bai fito ba irin sai ƙarfe 9.
Shi yaron nasa kenan.
Shi dai shehin.
Shehi ɗin.
Yawwa, shi shehi.
Muna gidansu na Dukawa kafin ya aure kenan.
Yawwa, kafin ya aure. Muna ta jiran sa ya fito, mun aika an ce yana zuwa. So Allah bai bashi ikon fitowa ba dai gaskiya sai wurin ƙarfe 9:30, don 10 saura ma za a ce. So Yawwa, eh, muna ta jiran sa, muna ta jiran sa bai fito ba.
Kimanin wajen awa 3. To da ya fito ya yi muku tarba mai kyau ko an samu akasin haka?
Eh to, da ya fito gaskiya a ƙofar gida muka tsaya muka yi magana, mun gaisa dai haka sama sama, irin ban sani ba a lokacin, ka gane irin lokacin yana Yawwa.
Ko yana sauri ko wani abu. To amma abin lura a nan shine idan ya kasance za ka je gurin mutum, shin lokacin da kuka tashi za ku je gurin shehi, ya san da zuwan ku ko kuma a'a bai sani ba?
Ban sani ba dai. Gaskiya bai san da zuwan mu ba. Kuma a lokacin da ya fito ma irin kamar daga irin bacci ya tashi haka dai fuskarsa da ruwa. Ban sani ba ko a lokacin ka san menene irin a lokacin yana da irin yana zuwa maulidai da yawa.
Yanayin bacci.
Maybe ko ya gaji ne ko wane ne, amma dai gaskiya lokacin ga abin da ya faru.
Daga bacci ya tashi. Eh to a nan gaskiya za mu yi da mu da masu sauraro, dole za a yi wa shi Malam Shehi uzuri.
Tabbas.
Babban dalili shine duk wanda aka ce ya fara yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama ko kuma a'a duniya ta fara sanin sa, to yana da kyau kafin a je gurin sa a sanar da shi. Zai ce eh na ba da lokaci ko ban ba da lokaci ba.
To a lokacin ma tabbas mun samu lambar mun karɓi lambar sa. Kafin ranar mun kira, mun kira ba ma samu.
Sai kuka yanke shawara dai kawai bari ku je.
Sai muka yanke shawarar to kawai bari mu je da sassafe idan ma a lokacin dai tabbas ba zai fita ba.
San dai dole lokacin bai fita ba.
Muka je kuma aka ce yana zuwa. So da ya fito muka mishi magana sai ya ce ai akwai wata ma Fatima ta ƴar Na'ibawa ce mai sunana, ita ma tana son ta yi. To a lokacin ta yi, ni ma dai na yi. So bai ba mu dai tabbacin eh mu je mu yi, kuma bai ce mana a'a kar mu yi ba.
Kar ku yi ba.
Yawwa, eh dai cikin ɗaya biyu kawai dai bai faɗa mana kowanne ba. Kawai dai na je na yi, bai ce kuma kar a yi ba.
Da kika je kika yi, ya samu sauraron ƙasidar?
Gaskiya ban sani ba. Saboda ba a kai mai ba.
To kin samu wani issue ko daga gurin yaransa ko daga gare shi na cewar eh ya ji ƙasida ya yi murna ko kuma ya akasin haka?
Ni gaskiya ban san yaron shehi ko ɗaya ba. Amma yanda ƙasidar ta samu karɓuwa a gurin jama'a, gaskiya ba zai yiwu a ce wani yaron sa ko shi kanshi Shehu Ahmad ɗin bai ji ba gaskiya.
Bai ji ba. Masha Allah. To mu dawo ɓangaren Malam Sidi Abba, wato Abban Malam kenan. Kina da wata alaƙa da Abban Malam ne?
Eh to gaskiya
Misali za a ce a'a ko unguwa ta haɗa ku ko kuma a'a da'ira ta haɗa ku ko wani ɗan uwa nasa ko wata ƴar uwa tasa. Yaya alaƙar ki da shi?
To ya Sayyadi, idan ba kai ba, ni gaskiya ban da wata alaƙa da Abba. Kawai dai alaƙar da na sani, Abba masoyin ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallam da Ahlul Kisa'i.
Wannan gaskiya ne.
To abin da ya fara jan hankali na da Sidi Abba, tun ina tafiya da'ira haka, maulidi ne za a ɗauko Sidi Abba, duk wani abu dai da za a yi za a ɗauko Sidi Abba gaskiya. So tun daga nan irin abin ya fara shiga raina sosai. To amma gaskiya bani da wata alaƙa da Abba, don ina tunanin ma ban taɓa magana da shi.
Har yanzu?
Gani gashi ba, ban taɓa magana da shi ba gaskiya.
To ko ta waya?
Eh to, akwai wani bawan Allah da ya taɓa haɗa ni da shi sau ɗaya. So muka yi magana da shi, ita ma bata wuce ta rabin minti ba.
Rabin minti, sakan 30 kenan.
Gaskiya bata wuce ta rabin, saboda kawai gaisawa irin muka yi, ya gida, ya gajiya, kawai shine abin da ya haɗa mu da shi.
To
Amma na sha ganin shi gani gashi amma ba magana.
kar in ja wannan hirar Za a ce laifina ne, amma dai zan gudu daga kan wannan batu. To Malama Fatima, saboda yanayi na lokaci da kuma gashi ku kanku yanzu kuna nesa, kada mu takure abin ya zamana mun ja abin yayi tsayi. Wane fata kike da shi ko kuma wane buri kike da shi akan tafiyar ki ta soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama game da sha'anin ƙasidu?
To gaskiya bani da
Kin san kowa zai ce maybe yana da wani target, ina so sai na kai kaza, ko ina so ga wani ƙudiri na da nake so in cimma. Wane ƙudiri kike so ki cimma akan yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam?
Gaskiya akan yabon ma'aiki ina da burika da dama.
Kamar me?
To na farko dai ina son duk inda na je kowa ya ganni kawai a san irin an ganni, an san ni akan wannan abin da nake yi. Kawai ana gani na a ce ga wance nan. A'a, ba fa wai dan shaharar da na yi ba, kawai dan an san ni masoyiyar yauwa ma'aiki ce.
A dai miki shaida da soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Kawai ana gani na a ce ga wance nan, ga masoyiyar Annabi nan. So wannan gaskiya shine burina, kuma ina da burin in fara rubuta ƙasida ta je ko ina, ta zagaye kowa ya san ta. Kawai ina da wannan burin, kuma insha Allah ina da yaƙinin Allah zai cika mun.
To Allah Ubangiji ya tabbatar da shi. To Malama Fatima, game da kasancewar ki kina zuwa maulidai ko aka munasabobi dai da suka shafi lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shin ana gayyatar ki maulidai ne?
Eh, ana gayyata ta maulidi.
Misali za a ce wani za ki ga sha'ira ce amma ba ta zuwa maulidai, ko in an gayyace ta ba ta da dama, za ta ce a'a ko mai gidanta baya barin ta zuwa gurin maulidai, in kuma ba matar aure ba ce a ce a'a gidansu ba a barin ta zuwa maulidai. Ma'ana gayyata kenan, a ce wani na nesa ko na kusa zai iya turo gayyata. Shin kina da wannan daman ne ta ana gayyatar ki, ko kuma a'a sai dai wanda kike da alaƙa da su ke ziyartar maulidansu?
Gaskiya ina zuwa maulidai da dama. Sosai ana gayyata ta maulidi ina zuwa. Kawai dai akwai wani misali irin abu da irin yake ci min tuwo a ƙwarya.
Kamar me?
A gurin maulidi haka yauwa idan ka je.
Gayyata.
Misali yanzu kaga kamar mu irin zan ce wasu sun sani, wasu kuma ba su, da yawa ma ba su sanni ba. So idan ka je maulidi, misali ka je Annabi ka je yi wa, ba wai wani ba. Amma me a duba kai mace ce irin misali ka je ko kana kusa ko baka kusa, baka da abun hawa. So amma me idan wani ya zo wanda yayi popular, kowa ya san sa, sai a bashi Yauwa, sai a bashi dama bayan fa kai ka riga shi.
Za a ce ana nuna launiyar fata.
To amma me ba za a duba ke mace ce ba, kina da rauni, ga dare, ga yanda ƙasar take. So sai a ba wannan babban da ya shahara ya wannan shi za a bawa.
Kin san wasu sai a ce wai bari wai ga oga ya zo. Kai kuma bari a bi ka.
Ko ba san a fagen ma'aiki fa ko babu wani Oga, kawai kowa ma'aiki ya sani, ba wani oga a fagen yabon ma'aiki.
babba. Babu shi. Akwai Shehu Malam Usman na ƴan mota yana cewar kar ka sake a ce duk soyayyar mutum da Annabi, kar ka sake a ce ya fi ka san Annabi. Kar ka taɓa yadda, ko da ka san cewar ya fi kan, kar ka taɓa yadda ya fi ka, ko wane ne shi.
Wallahi.
To wasu kuma ba sa iya bambance haka. Yanzu Malama Zahra, idan za a gayyace ki maulidi, wace hanya ake?
Eh to, ya sai dai ai bata wuce ta hanyar ka ba. Wallahi bata wuce ta hanyar ka ba gaskiya.
Masu kallo da saurare, wannan nauyi zan ɗauke shi. Duk wanda yake da ra'ayi na gayyatar Malama Zahra maulidi, insha Allah ya tuntuɓi tashar Ali Kisa'i TV. In Allah ya yarda abin da yake wakana zai ji insha Allah. To Malama Zahra, saboda yanayi na lokaci, ina ganin za mu taƙaita a nan. Wane irin kuma saƙo kike da shi ga 'yan uwa sha'irai ko kuma masu kallon mu? Wane saƙo ake da shi a taƙaice?
To, ƴan uwa sha'irai, a san me za a ringa faɗa wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, saboda ma'aiki shine komai, ya fi gaban kuma komai. So wasu abubuwan da ake faɗa gaskiya baya kyautuwa, don ko surukinka idan ka je gabansa zaka tsugunna ka bashi girma. Amma idan ka ga wasu majalisan da ake yi ana yabon ma'aiki, gaskiya wani abun sallallahu alaihi wasallam baya dacewa, bai kyautu ba, saboda darajarsa muke ci, sallallahu alaihi wasallam. To wannan shawara da roƙo kawai shine nake.
To Malama Zahra, a ƙarshe, a fannin yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama, kina da wata ƙungiya ne ta sha'irai? A ce akwai ƙungiyoyin sha'irai, musamman mu da muke nan a jihar Kano. Kina da wata ƙungiya ne a ciki ta sha'irai ko kuma babu ita?
Gaskiya ban taɓa shiga wata ƙungiyar sha'irai ba.
Kina da ra'ayin shiga ko baki da ra'ayin
Ina da ra'ayin shiga, kawai dai dan baka samu misali a ce dama ba. Wannan kawai shine.
Yanzu kenan idan da zaki samu damar shiga wata ƙungiya ta sha'irai, kina marhabin da haka?
Insha Allahu.
So masu kallo da sauraron mu, duka duka a nan za mu taƙaita saboda yanayin lokaci. Kamar ko da yaushe, sunana Malam Ɗayyib Alfadimi Warure, tare da abokan aiki na akwai Malam Ambasada wanda aka fi sani da Adam Sadiq, akwai Sheman Nasir Matazu, akwai Malam Ibrahim Jafar Fara. Duka duka kuma Malama Fatima, muna so a yi sallama da masu sauraro saboda yanayi na lokaci.
To masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah.